Al'ummansa wadda suka yi sabo, wadda laifinsu ya hana musu je aljanna direct, sai sun bi ta wuta, sai cece su. Da kuma wannan yanayin da aka shiga, Allah ya yi fushi ya ƙi magana, nan ma ya zo yi wannan, ya yi addu'a, ya yi yabon, sai a bashi ceton.
Akwai mutanen da laifinsu yayi yawa, laifinsu zai kai su wuta. Wannan bayan an kai su wuta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin cetonsa, waɗannan laifinsu ya hana su su tafi aljanna, ya kai su wuta, manzon Allah sai ya cece su. Da Allah ku ji maganan nan da kyau. Za a ba annabi ceto, na'am, za ka ce baka inkarin ceto, mun ji. To amma ceton suwa? Wanda laifinsu ya kai ba zai bari su tafi aljanna ba, za su tafi wuta, za su tafi wuta, manzan Allah ya cece su su shiga aljanna. To wai a kaddara taslimi jajali, iyayen annabi da kuke kaiwa wuta, idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ceci waɗanda gasu sun shiga wutan da bakinka, yan wuta ne, annabi ya cece su daga wuta suka tafi aljanna, amma ya bar iyayensa. Yanzu mai hankali zai yi wannan maganan? Dan Allah, wannan yanzu ba abun kunya ba ne wanda yake kafirta iyayen manzon Allah ya fito ya faɗi wannan maganan, in dai kwakwalwarsa tana tafiya daidai? In dai kwakwalwarsa tana tafiya daidai, ka yadda zai yi ceto, ka yadda wanda laifinsu ba zai bari su shiga aljanna ba za su tafi wuta, annabi ya cece su, yan wuta annabi ya cece su. Amma a lokaci ɗaya ka kafirta wa annabi iyaye, ka kasa gane annabi sallallahu alaihi wasallam ko da yanda kake itikadin ne zai ceci iyayensa, zai tsamar da su daga abin da kai kake faɗa kake itikadin, in ma an kaddara hakan ne. Ya jama'ar annabi, ina kwakwalwarmu? Kuma waɗanda suke gabansa sun yi shiru, sun yi jingun jingun, ba wanda kwakwalwarsa ta hararo masa abin da bawan Allah na ya faɗa. Jama'ar annabi, idan ya zama na iyayen manzo Allah za su shiga wuta, me ka rage wa annabi na mutunci? Duk zagi wanda zai kira annabi ya kunduma ashar ya zagi annabi, wallahi zaginsa bai kai wanda ya ce iyayen manzo Allah suna wuta ba, wallahi allazi la ilaha illa huwa. Kuma in an zo an muku nasiha, an karanta muku ayoyi, an karanta muku hadisai, hadisin nan hadisin ƙarya ne, ruwan bagaja ne, sai ku fake da ciwon al-Imamu Muslim ya rawaito. Hadisai nawa al-Imamu Muslim ya rawaito malaman ku suka juyar? Ibnu Taymiyya bai juyar da hadisai a cikin Muslim ba? Ibnu Taymiyya bai juyar da hadisi cikin Bukhari ba? Ba ku taɓa fitowa kun yi magana akan hadisai da Albani ya ce da'ifai ne a cikin Sahihu Muslim ba? Ba ku taɓa fitowa kun yi magana akan hadisan da Ibnu Taymiyya ya ce ba su inganta ba cikin Sahihu Muslim? Amma yau akan iyayen manzon Allah in an muku magana sai ku fake, ai a waye ya faɗa, wane ne ya faɗa? Kun yi wa manzon Allah adalci? Ina hankalinku yake? Kuma mai faɗan wannan yanzu, dan Allah dan annabi, kwakwalwarsa lafiya lau? Annabi zai yi ceto, zai ceci waɗanda laifinsu bai ba su dama su tafi aljanna ba, sun tafi wuta, annabi ya cece su, amma ya bar Sayyidina Abdullahi da Sayyidatuna Amina. Kana nan kana kai iyayen wuta. To wannan akwai tsayuwa a gaban Allah. Babban matsalan shine duk mai kafirta iyayen annabi, da annabi za su yi shari'a a gaban Allah. Domin wannan maganan da kake cewa shi ya faɗa ƙarya ne, an gaya maka annabi baya faɗan magana ta goge aya. Ba wani ƙarfin, ba wani hadisi duk ƙarfin dokinsa da zai iya goge aya. Yana karo da aya ya ruguje. An gaya maka maganan nan ta cikar da aya, amma dan ƙiyayyar annabi, an gaya muku dan ƙiyayyar da kuke wa annabi da baƙin ciki da kuke wa manzo Allah, kun ki ku janye, maimaitawa kuke iyayensa yan wuta ne. Me suka muku? Kuma in an ritsa ka an tsayar da kai, ba mu laifi, ba shirka ba, laifi ƙaramin laifi wanda Sayyidina Abdullahi ko Sayyidatuna Amina suka taɓa yi a saninka, ba mu ƙaramin laifi, ba shirka ba, ƙarami dukkan kantansa wanda iyayen annabi suka yi da ake musu wannan cin zarafi akan mimbari. Yau a tsakanin musulmai ake tattaunawa akan iyayen manzon Allah, ake irin wannan magana. Su waɗannan makiya annabi din suke ta tarwiji sai sun kai iyayen annabi wuta. Laifin me suka muku? Da haka yan uwa, magana ta gaskiya, waɗannan mutane ba su da alaƙa da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, la min ba'idin wala min qaribin. Mutane ne waɗanda suke ƙin annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƙiyayyarsu ga Sayyidina Rasulullahi tana bayyana akan harshen su. Ya zamana kai baka da wanda kake gaba da shi sai annabi, ba wanda baka son ka ji an ɗaga darajarsa sai annabi. To muna maka nasiha da ka ji tsoron Allah.
Wallahi allazi la ilaha illa huwa, ranan kiyama ran da annabi yake ceton duk duniya, kai kuma da annabi za ku tsaya ku yi shari'a a gaban Allah, saboda babu wani kima da ka rage wa annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam iyayensa ka kai su wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam baka bukatan taimakonsa. Annabi rana ma tana biyo shi ta dake shi. Annabi kabarinsa bai fi kaza ba, an ce ya fi al'arshi, ƙarya ne, mutum ne kaman kowa. Duk wani girma da daraja sai da ka sauke wa annabi, babu abin da ka rage wa annabi. Kuma wannan abin takaicin, su malaman wahabiyan suna kallo, suna ji, suna gani, duk kadiyan nan da ake na iyayen annabi da sirfana da su kwana akan mutuncin iyayen annabi, duk sun ja baki sun yi shiru. Ba wanda zai iya fitowa ya yi wa annabi kara a cikinsu, sai ɗaiɗaiku waɗanda suka fito, Allah ya saka musu da alkhairi, suka ce babu. Amma su manyan gama gima-giman suna nan sun yi shuru, sun ja baki, ba wanda zai iya annabi kara. Sai dai ka fito da sunan kana ƙarya da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kana ƙarya da sunnar manzon Allah, kana cin abinci da sunan addinin annabi, kana yi wa al'umman manzon Allah dodorido. Amma kai ku yi wa annabi kara, ku fito ku kare iyayensa da martaban iyayensa ma ya gagara. To alhamdulillah, an yi walƙiya, duniya ta gan ku, kowa ya ga abin da ake ciki, kowa ya san matsayinku, ya san ƙiyayyarku ga annabi sallallahu alaihi wasallam ta bayyana ƙarara. Nan nake so zan yi wani kira guda ɗaya zuwa biyu. Kira na farko dangane da su wasu zaka ji sun fito, kun san wahabiya yanda kuka ga hawainiya sharrun su haka yake caccanzawa. Zaka ga wannan kadiyan wasu fa sun san kadiyar tana tona musu asiri, an gane tatattun makiya manzo Allah ne, sai kaga sun fito suna ya kamata wallahi tallahi wannan kadiyan yanzu a daina tattauna ta, da wanda ya yi maganan da wanda ya bada kariya duk sun cutar da mu, Allah isa. Munafiki, munafiki, fito ka bayyana matsayinka, bakin munafiki. Wanda ya zagi iyayen annabi da wanda ya fito ya kare, ka ce duk sun cutar da kai. Shi ya zaga ya cutar da kai, ni na fito na kare, ni ma na cutar da kai. Munafiki, ka fito ka yi bayani. Sannan wannan kadiyan ya kamata yanzu halin da muke ciki a Najeriya a daina tattauna ta, tsada ta yi, rayuwa ta yi tsada. Me ya jawo tsadar rayuwan? Ba taɓa iyayen manzo Allah bane da annabi da zabge darajar annabi shi ya jawo tsadar rayuwa. Sannan kai yanzu tsadar rayuwa ta fi maka iyayen annabi? In kana da imani, ka san me kake, kana da hankali. Tsadar rayuwa ta nunkuso miliyan, ta nunkuso miliyan, iyayen manzo Allah ya fi mana. Duk lokacin da aka taba su sai mun yi magana. Wato yanzu shikenan, su lokacin da suka zagi iyayen annabi ba ku fito kun yi magana ba, sai da muka fito muka haska wa duniya aka gano ku makiya annabi ne, shikenan sai kuma a fito wallahi tallahi wannan maganan a bar shi, wato ayi shiru, kare iyayen annabin ma karmi karmi, saboda dai ba wahabi bakin makiyin annabi ne kai, saboda kai bakin makiyin manzo Allah ne, ba ka san annabi, ba ka san ka ji ana faɗan girman annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka muna kira, wajibi ne ga dukkan wani wanda yake da abin faɗa da zai iya nuna solidarity, ya tsaya tare da annabi, ya ga duk wanda ya soki darajar manzan Allah ya tsaya ya nuna yatsa a fiskansa ya kare. Wallahi wajibi ne. Waɗannan mutane sun cutar da musulmai, sun cutar da annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin takaici, wai ba tsakanin wani kirista ko ba yahude ko wanda bai yadda ba ake wannan tattaunawa, wai musulmi ne ake ruƙo shi ana mai linzami, ya dage sai ya kai iyayen annabi wuta. Musulmi. Wannan bala'i, ina za mu je da wannan bala'i? Ina za mu je da wannan bala'i? Haka waɗannan mutane yanda suka cutar da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, suka cutar da musulmai, muna addu'a Allah ya mana maganin su. Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara nuna haƙiƙanin su. Yanzu dai duniya an gane su, an gane maƙiya manzo Allah ne, an gane ba su tare da annabi, an gane ba sa kishin annabi sallallahu alaihi wa sallam. Za ku ga ta yadda suka fito munafikai ana magana, a mu wannan ai hadisi ne. Ƙarya kake munafiki, ƙarya kake munafiki. Hadisi ya ci karo da aya, ka je ka makale a jikinsa. Ka fito dai ka faɗi gaskiya, za ta bayyana, za ku gane suwaye za ku gane haƙiƙaninsu. Wallahi haula nasi ma aslamu haqqan, ba musulman gaskiya bane waɗannan, ba musulman gaskiya bane. To da aka kun ji uwa, a hankalce ku auna. Wannan bawan Allah yana maganan cewa annabi zai yi ceto, waɗanda za su je wuta ma annabi zai cece su.
Amma zai kasa ceton Sayyidina Abdullahi da Sayyidatuna Amina. Shi fa da bakinsa yake faɗa. Idan mutum lissafinsa yana tafiya daidai, kwakwalwarsa bata kunce ba, ya zai yi wannan magana? Annabi ya cece ka, ya ceci ubanka, ya ceci uwarka, ya ceci kowa naka, ya kasa ceton mahaifansa guda biyu, Sayyiduna Abdullahi da Sayyidatuna Amina. Ya zo duniya Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina, ya Rasulullahi, ba mu turo ka ba sai dan ka zamanto rahama wa dukkan duniya, ka zamanto rahama wa dukkan duniya, amma ku zara iyayensa a ciki. Manzo Allah yana cewa ana rahmatul muhudatu, ni ne rahamar da Allah yayi kyautansa wa bayi. Allahu akbar! Allah ya mun kyautan annabi a mazaunin rahama, wadda ta ɗauki annabi a cikin ta wata 9 ta gasa samun rahamansa, wanda ya koyi tsatsan annabi a sulbinsa Sayyidina Abdullahi ya kasa samun rahamar annabi. Amma kai kana nan ka dangala wando, ka cika gemu, innal hamdalillah, ai insha Allah muna cikin aljanna. Dan wuta ne kai in ka kafirta iyayen annabi. In ka ga baka shiga wuta ba, wallahi mutuwa ne baka yi ba. Duk mai kafirta iyayen annabi dan wuta ne mubasharatan, kar ku ji shakka akan wannan. Ba wani wanda za ku ji ku tsare masa, kowa yake kafirta iyayen manzo Allah, ku ce kar ku yi shakka akai, dan wuta ne, dan wuta ne, kar ku ji tsoron tura shi wuta. Da haka mu ya Rasulallahi muna tare da kai, ya Rasulallahi muna tare da iyayenka, ya Rasulallahi muna tare da iyalan gidanka, ya Rasulallahi muna tare da sahabbanka, ya Rasulallahi muna tare da wanda yake kaunanka. Annabi mun barranta ga mai sukanka, ga mai sukan iyayenka, ga mai sukan iyalanka, ga mai sukan sahabbanka ya Rasulallahi. Annabi ka zamanto shaida muna son ka, muna son iyayenka, sallallahu alaihi wa ala alika wa ashabika wa sallam. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, al-Imamu Muslim ya fitar da hadisi cikin sahihinsa wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muna karanta ya karanta ayoyi guda biyu, aya ɗaya kan Annabi Ibrahim da mutanensa, aya ɗaya kan Annabi Isa da mutanensa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya fashe da kuka. Allah sai ya turo mala'ika Jibril gurin annabi, tare da cewa Allah ya san me yake damun sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ya ce ka tambaye shi me yasa shi kuka. Manzo Allah ya ce ta'ammaltu hala ummati, na lura da halin da al'ummata za su kasance a lahira, ba na son a ce in sun bi ni shikenan, in ba su bi ni ba su tafi wuta. Ya ce Allah ina son a yi min ta goma shi akan al'umma na. Allah ya ce wa mala'ika Jibrilu ka gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam inna lan nasu aka fi ummatika au kama qala mimma hadha ma'anahu, ba za mu bata maka rai ya Rasulullahi akan al'ummanka ba. Wasu malamai suka ce anan ne aka saukar wa manzon Allah faɗin Allah tabaraka wa ta'ala wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, Allah zai baka ceton al'ummanka ya Rasulullahi har sai ka ji ka gamsu. Sahabbai suka ce sai muka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fito yana murmushi yana dariya yana cewa izan la arda wahidun min ummati fin nari, in kuwa an bani ceton al'ummata ba zan yadda ɗaya daga cikin al'ummata ya shiga wuta ba. Izan la arda wahidun min ummati fin nari, ba zan yadda ɗaya daga cikin al'ummata ya shiga wuta ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da aka hasta sayyidina Hassan bin Sabit mawaƙin manzon Allah ya sabo baituka yana cewa qara'ana fi duha wala sawfa yu'ta fasarra qulubana dhaka al-ada'u wa hasha ya Rasulallahi tarda wa fina man yu'azzabu aw yusa'u. Mun karanta a cikin suratul duha Allah zai baka ceton al'ummanka ya Rasulullahi har sai ka ji ka gamsu ka yadda. Mun kuwa san Allah ya baka ceton al'umman kan nan, to ba zai yiwu a cikin al'umman ka a samu mutum ɗaya da za a cutar da shi ko a ɓata masa rai kana kallo ba. Allah ya ce zai ba annabi har sai ya yadda, amma wahabiya suna cewa yaddan annabi shine ya bar mahaifinsa da mahaifiyarsa su shiga wuta. Mu kuma muna cewa hasha wa kalla, Allah ya ba su annabi ballantana aljanna, ballantana aljanna da take ƙasan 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 darajar sayyiduna Rasulullahi. Allah ya ba su annabi, duk abin da Allah zai ba su yanzu wannan abin sunan shi ballantana ne, koma bayan abin da Allah ya ba su ne na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da haka Allah ya ganar da mu. Kuma muna jinjina wa waɗansu wanda su ma kun san ba malamai bane kaɗai suke dawa, akwai mutanen da suna da muryoyi iri-iri. Za ka ga wani malami ne zai yi magana da aya da hadisi ya isar da saƙo kuma ya shiga kunnuwan mutane. Wani kuma za ka samu shi hikimar da Allah ya bashi ta hanyar basira, ta hanyar waƙa yake yi. Kamar wani dan uwa da muka gani, Naziru Sarkin Waka, ya fito ya yi yabo na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya yi bi iyayen annabi sallallahu alaihi wasallam. Da aka sauran mawaka kuma wajibi ne akan ku ku fito.
Mun ga Rarara ka fito kayi waƙar Mai Zogale. Wallahi muna maka nasiha, bayan kayi waƙar Mai Zogale, to ka fito ga iyayen Annabi, makiya Annabi suna kafarta su. Tunda ka yadda ana sauraron muryanka, yi mana waƙa don kare martaban iyayen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna sauraron ka Rarara, ka yi mana waƙa don kare martaban iyayen Annabi. Ina sa'a Dogon Ja, ina su Hamisu Breaker ake cewa da sauransu, duka ku fito ku yi mana waƙoƙi akan iyayen Annabi, tunda mutane suna sauraron ku, wanda zai tafi kunnen mutane don kare martaban iyayen manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Allah ya saka wa Annabi da alkhairi. Uzurar Rasulallahi in qassartu fi wasfi fa inna jamalakum lan yusafa. Ya Rasulallahi, muna ba da hanzari da irin wato yadda al'umma da mu kanmu ma wanda muke jin ƙaunanku da begenku, dan ba mu san hakikanku ba ya Rasulullahi, to muna ba da hanzari, ballantana kuma waɗanda ƙiyayyar ka ya cika musu zuciya, kullum cikin walakanta janibinka da walakanta janibin iyayenka. Allah ka sani mun barranta daga dukkan abin da suke aikatawa. Allahumma la ta'khuzna, Allahumma la ta'khuzna bima fa'ala as-sufaha'u minna. Allah kar ka kama mu da abin da wawayen cikin mu suke aikatawa. Allah ka san mun barranta. To ya Rasulullahi, muna ba da hanzari. Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna ba da hanzari. Fa inna jamalakum lan yusafa. Dama ya Rasulullahi, cikan girman ku da darajan ku ba wanda ya isa ya iya faɗa sai Allah tabaraka wa ta'ala. Da haka Allah tabaraka wa ta'ala ya ganar da su, ya shiryar da su, mu ma Allah ya ganar da mu. Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara mana ƙaunan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su kuma da suke kin Annabi, Allah ya sa soyayyar Annabi a zuciyarsu. Allah ya sa Wahabiya su gane Annabi haske ne, su gane Annabi ba abin ƙi ba ne. Allah ya sa su gane Annabi abin so ne. Allah ya sa Wahabiya su gane Annabi abin ƙauna ne. Allah ya sa Wahabiya su gane Annabi abin bege ne. Allah ya cika zuciyansu, ya buɗe wannan ƙiyayya da suke wa Annabi, ya cire a zuciyansu, ya cika zuciyansu da ƙaunan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma da muke ƙaunan manzo Allah, Allah ya ƙara mana, Allah ya ƙara mana, Allah ya ta ninka mana albarkan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kasira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu.